Sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin CRI mai sauraro ke kallo a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Muleka Brazil. Inda a yau Saminu Alhassan tare da Mamman Ada muke farin cikin gabatar muku da shirin. Malam Mamman, an buga wasan neman matsayi na uku wanda ƙasar Brazil, ko in ce mai masaukin baki, ta buga tare da Netherlands. Netherlands a shekarar 2010 ita ce ta zo ta biyu. A wannan karo ta samu nasarar zama kuma na uku bayan da ta doke ƙasar Brazil da ci 3-0. Abin da ya fi jan hankali a wannan wasa shine wato rashin nasarar da Brazil ta samu tsakaninta da Netherlands ya sanya Brazil a karan farko a tarihi an ci ta kwallaye 10 a wasanni biyu. Ya ka kalli wannan lamari, musamman ta fuskacin 'yan ƙasar Brazil da magoya bayan su?
Malam Saminu, gaskiya wani al'amari na wasan jiya wato abun kunya ne zan iya gani ga wato 'yan ƙasar Brazil gaba su, domin su kansu sun bayyana cewa abu ne wanda ba su taɓa gani ba a cikin tarihin wasan ƙwallon kafa. Kuma wannan ya nuna cewa hakika wato wasa ƙwallon kafa a Brazil da an kasanta da tarihi akan wannan wasan yana ja da baya wannan tarihi nata, ganin a cikin tarihin wannan shekara ta bana a gasar cin kofin duniya a ci kwallaye 10 ga zura Brazil, kwallaye 10 a wasanni biyu rak. Kasa abu ne wanda gaskiya abu ne 'yan ƙasar Brazil gaba ɗayansu ba za su manta da shi ba har abada. Kuma wanda yana nuna cewa ita wannan tim ɗin tasu ma a wannan karo da suka kawo ta a wannan wasan cin kofin duniya ba ta da ƙarfi sosai. Dama kamar yadda muke hira da zuna muna nuna cewa masu hasashe sun bayyana cewa a shekarar bana gaskiya Brazil ba ta kawo wasa ba a wasan cin kofin duniya. Matsalar dai kuma shine ita ce mai masaukin baki.
Haka.
Wannan da ta aka yi da ta zo mata ta uku da abin da sauƙi za a ɗan rage haushi, amma gaba ɗaya ba ta cikin na ɗaya, ba ta cikin na biyu, ba ta cikin na uku.
shi
Malam Saminu, abin akwai kunya.
Gaskiya ne. To kamar yadda dai ka faɗa ɗin, malam, dama masharhanta da dama musamman ma daga ƙasar ta Brazil suna ganin cewa tim ɗin na bana bai da ƙarfin da ake buƙata. To dama kuma wasa haka yake, yau fari gobe baki. Wataƙila bayan shekaru 4 masu zuwa club ɗin na ƙasar Brazil zai zo da wani sauyi.
Eh, to haka ne.
Zai kayatar.
Haka ne, tunda wato fitaccen ɗan wasan na duniya Pele ya ce yanzu a barzancin wannan gasar cin kofi ta shekarar bana da ake da ke gudana a Brazil, yanzu a yi hangen wasan da za a yi a shekaru 4 masu zuwa, wato a ƙasar Rasha. Kenan ya ce a shekaru 4 masu zuwa za su ƙoƙari su ci wannan kofi.
To mu je ga wasan ƙarshe, malam Mamma, wanda za a buga a yau a Lahadi. Ka san cewa ita ƙasar Argentina ta taɓa ɗaukar waɗannan ko in ce wannan kofi kusan sau uku. Jamus ita ma ta ɗauka. Bana sun haɗu a wasan ƙarshe. A iya cewa nahiyar Turai da kuma nahiyar kudancin Amurka. Ya ka kalli wannan gwagwarmaya?
Gwagwarmaya ce za a yi, Malam Saminu, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa kan yi jini biri jini za a yi. Kuma gwagwarmaya ce da wanda ba wanda zai ciya zai yahe ma wata ƙasa wannan kofi da ake nema kanta. Wato za a buga wasa sosai, Malam Saminu. Za a buga su wasa sosai yadda su ɗan Jamus za su wuce hankalinsu, haicinsu ma na ƙoƙarin su ci wannan gasa, sannan su ma Argentina haka ne. Kenan ba za a iya hasashe, wasu suna cewa Argentina da wuya ta ce wannan kofi akan Germany, saboda yadda Germany ta lallasa wato ƙasar ƙwallon kafa Brazil da ci 7-1. A wannan karo kuma da wuya za ta iya cin Argentina ko fiye da ɗaya ko fiye da uku.
To shikenan, sai mu bar wa mai sauraro raguwar sharhi.
Haka.
Mu kuma kalli wannan wasa mu yadda za ta karki.
Sosai.
Idan mai sauraro na da nashi ra'ayi dangane da yadda wasan na ƙarshe zai kasance, sai biyo mu kan adireshin na yanar gizo na Hausa CRI CN ko kuma akan adireshin Facebook Kwarai da gaske na CRI Hausa.
Yana da babu kenan a Facebook.
Sai mun ji daga gare ku, mu haɗu ta sabon shirin
Leka Brazil.